Jirgi.
Wai ina ka shiga haka tun ɗazu muke ta kiranka?
Ka santa ne?
Abba ba zai iya sa a kashe ni ba.
Gaskiya Abdul, baka muna adalci ba gaskiya.
Wanga da kasa hoton shi, ka san shi ne?
Me kake so ka ce min? So kake ka ce min kana son ta?
Hafsa, kake damu. Mahaifinki mutumin kirki ne.
Mayan kuɗi kenan. Kuɗi.
Shahararren kamfanin nan mai suna Yar Loko Films Production a jihar Zamfara, Ƙauran Namoda, waɗanda suka kawo maku shahararren fim ɗin nan mai suna So Sai da Kuɗi, sun sake nazari a kan wani fim mai suna Hafsat, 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 wanda ya ƙunshi soyayya, abutaka, jagaliyanci, yaudara, tausayi. Abokanai sun kasance su uku, amma me ya shiga tsakaninsu? Hafsat. Masoya da yawa, amma ta riƙe soyayyar Abdul, wanda shi ne talaka a cikinsu. Amma ita Hafsat, iyayenta masu abin hannu ne da shuni, wato dukiya. Tsara labarin daki-daki, Abdul Loko Girma ne. Zirga-zirga, Amiru Bawa. Wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Mataimakin mai bada umarni, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Wanda ya bada umarni, haziƙin daraktu matashi mai tunanin manya, wato Hassan DJ Sas. Jaruman wannan shiri: Mu'awiya Fashion, Abubakar Washari, Saifullahi Lori, Rukayya Bello, Kebush, Sumayya Sumi Gusau, Abdul Loko Girma ne, tare da matashin jarumin nan, wato Abdul Paragon. Hafsat, coming soon.
Addini na, oh, addini na.
Tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir.
Ka gadi mulki tun kakannin kakanni, musulunci bai taɓa tasiri ba.
Kanshi Ubangiji ke cewa ya yanke hukuncin kar a bauta ma kowa sai shi.
Bauta. Garkamasi abin bauta.
To, yau dai gani na taho in ga Amina, Amina, Amina da kake hana ni bacci akan ta.
Na san baka san abin da ke faruwa ba dangane da Amina.
The Erloko Films Production, who brings So Sai da Kuɗi, Hafsat, think once again to a story series film that is amazing, religion squeezing and the vigorous adaptation.
Kina son wannan yaro Sadiq?
Ni dai ba a yi. Auren Amina da majanunin sarkin nan ba a yi.
Addini na, Addini na, Addini na. The freakish story ever. Copyright to the Islamic history, Hadith, Quran, and Sirah.
Abin da za ka faɗa, ka faɗa, ina jin ka. Addinin mu ba mu da haka ba.
Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba nawa ba ne. Idan na bai son zuciyata, na ɗauki kuɗin da ba nawa ba, to tabbas wata rana zan ɗauki kuɗin da ba na tsintuwa ba. Gashi ko Allah maɗaukakin sarki ya ce, innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba.
In a village, the king, which is not Muslim, and the teacher of Islam in a city who is always in the intention, habilitation and recastigation to expose Islam existence, da'awa perambulation, love transmogrification, and the followers to the king, they are guide no God but Garkamasi. The producer, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Sound by Abdul Paragon. Costume, makeup, decoration by the gentle handsome Mu'awiya Passion. Assistant Director, the silent brilliant to the movement, Abdul Erloko Girmani. And the story, screenplay, and directed by Malam Nasiru Hizba. The actors and actress, Anas Yeson Waka, Hussein Asnanik, Isa Shehu, Abdurrahman Ofisa, Doro Mai Hasbiya, Zangon Ƙaura, Sumayya Sumi Naija, Hadiza Katsina, Malam Nasiru Hizba, Mu'awiya Fashion, Abdul El Loko Girmani, and the upcoming gigantic actor Abdul Paragon. Coming soon.
Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen ban gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, la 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 la. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen ban gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, la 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 la.
Kai, ina makullin mota? Ina makullin mota yake?
Ku wannan bala'i mata kuma kulli kuke yi, ku ban mutum abin da ya sha mishi kai dan Allah.
Kai, kun gama wahalar da mu. Kun gama wahalar da mu. Gari za ka gajiya. Kai dan banci ina ma uga biyayya. Idan ba yau sai na aika kuma.
Ya Allah ya
Ja su mu je, ja su mu je nace. Ka tashi mu je.
Sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen.
Abdul, gaskiya ya kamata ka rage tunani da gida da ƙauye.
A'a, assalamu alaikum. Ku ne kuka shige?
Mamma.
Ina can ina ta neman ku, ina ta neman ku, ashe kuna nan.
Wallahi muna nan muna dan huta.
Me labari?
Yaushe ka zo?
Wallahi jiya.
Yaushe da kai?
Ɗazun nan na shigo na ta neman ku, sai yanzu na same ku. Na je gida, na je gida, ba wanda ban nema ba cikin ku ba. Wallahi. Eh, ana ga abokin mu cikin damuwa haka ya kuje. Ina Hibba halan?
Hibba tana can gidan kakanninta.
Me ya faru da ita?
Wallahi.
Saboda ai da mahaifiyarta da mahaifinta suka yi gobara cikin ɗaki, gaba ɗayan sun ƙone.
Ai abin da ya faru kenan, malama.
Aya aka yi ni ban da wannan labarin, ban sani ba, da na zo na maka ta'aziyya ai. Ban sani ba.
Ba ka da.
To yanzu ita Hibba tana ina?
Tana can gidan kakanninta.
Ai na ma ji raɗe-raɗin cewa tana son ta dawo yanzu nan ne ƙauyen gana mu.
A to kaga ya zo cikin sauƙi.
Tabbas an ce mini yau za su dawo wannan ƙauyen namu.
To idan Allah ya dawo da ita nan, ka samu dama ta yadda za ka ƙara gina soyayya ka wajenta.
Haba da mamman.
Sosai ma kuwa.
Ni kaina haka nake gaya mai.
Ai shine. Ka kwantar da hankalinka.
Saboda insha Allah muna ganin kamar kakanta bai da matsala.
A insha Allah ka kwantar da hankalinka, abin da ya wuce can baya riga ya wuce. Ai kamar wata dama ce.
Gaskiya idan kakanta ya zo, gaskiya mamman na ji daɗi. Idan kakanta ya zo za mu huta.
Sosai ma kuwa.
Allah gaba kawai.
Ubangiji Allah ya sauke.
Gaskiya abokaina na gode.
Allah ya gafarta.
Sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba.
Ahmad, ya yau ya garin?
Habu, alhamdulillah.
Kana jin daɗin ƙauyen ga namu?
Habu Habu.
Dan Allah in tambaye ka. Gurin iyaye su haihi ɗa kuma su gan shi ya zama nagari. Yana zuwa Islamiyya, yana biyayya, yana komi.
Sosai ma.
Amma ni me yasa babana ya fi so in zama ɗan ta'adda, ɗan shaye-shaye? Abun nan ya ɗaure man kai.
Habu Habu kenan, wasu uwaye ka san a gaskiya dole sai an masu uzuri. Yanzu in zaka duba irin mahaifinka, ina ga shekarunsu sun fi ina ga 100. To kaga irin waɗannan tsahin dole akwai abubuwan da za su faɗi wani lokacin za ka ga kamar dai ba cikin tunaninsu ba.
Wani lokacin fa muna makaranta za ka ga kawai ya tafi cikin abokanina. Haba. Amma ko shekarun shi sun yawa, ai baba bai kamata a ce yana haka ba.
Ai haƙuri kawai za ka yi, Habu.
Mu ba wannan magana.
Iyayen sai haƙuri da su.
Ina Hibbaka?
Habu, Habu, Hibba tana nan.
Kana dai kana kai, ni na yi mamaki a ce za ka so Hibba, kai da ko birni babban yaro ne.
Habu, Habu, ai dole ka san yana ce yadda ka san farin wata sha kallo. Ka bari kawai, Habu.
Ka ce ranar aure akwai shan hura.
Ai kai ne mentor.
So na gode. Na gode sosai. Kai. Baba, Allah ya sauwaƙe.
Ke Hibba? Ke Hibba?
Na'am kaka.
A'a.
Gani kaka.
To, kin san ina Tumba?
Gani mai gida.
To matso, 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 a yi ta ƙare. To abin da nika so, Hibba, kin ce mu sake dawowa gidanku, ga mun dawo. Abin da nika so in shaida maki. Wagga yarinya amana dai an ka ba mu ita mahaifinta. Kin san mahaifanki Allah ya musu rasuwa sanadiyar gobara. Allah ya wa mahaifan wagga yarinya rasuwa.
Masha Allah.
Ya bayyana min kina da masoya guda biyu. Guda mai arziki, guda baya da su. To ki sani wagga yarinya mu mun ɗauke ta ba mu ci amanarta. Kuma za mu ɗauke ta bakin gwargwadon abin da muka iya yi za mu yi.
Masha Allah.
Insha Allahu.
Allah shi taimako.
Amin don annabi.
Allah shi jagoranci.
Amin.
Amma mai gida, ka san ba kai ɗaya an riƙe da amanar Hibba ba, hanniya.
To, ki taya kira min wannan mai kuɗin. Tashi kira min shi.
To kaka.
Sosai da
Assalamu alaikum. Barka zuwa, barka zuwa.
Kaka, ina kwana?
Ai an faɗa min, ba ta faɗa maka nan tun.
Lalle, lalle kaka, ya gajiya?
Alhamdulillah, Kuma an bani labarin ka.
Ya al'amura?
Can ga babanta.
Eh, gaskiya ne.
Masha Allah.
Gaskiya ne kaka. Eh, ya duk gidan lafiya ko?
Lafiya lau suke wallahi.
Ya kaka ita ma lafiya?
Lafiya lau take. Lalle an ce kai ka so ya ga Hibba.
Gaskiya ne.
Ba laifi insha Allah.
Ya gajiya, ya duk gidan lafiya ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kaka ita kuma?
Alhamdulillah, lafiya lau suke. Lafiya lau suke wallahi. Lalle Allah shi abin. Allah shi abin. Ai haka aka so.
Gaskiya ne.
Haka aka so insha Allah.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah mu yi murna.
Hibba na ciki kenan ma.
Tana ciki. Insha Allah tana ciki. Lalle, lalle.
To baba, ga wannan dai a ɗan ci goro saboda dai abubuwan da
Yawwa, masha Allah, masha Allah, masha Allah, na gode. Allah saka da alheri, lalle abu yayi, abu yayi ƙwarai da gaske. Lalle, lalle, ba shakka, na gode.
Ina godiya, zan ɗan shiga ciki.
To ba komi, to ba komi, to ba komi, na gode, na gode, na gode. Kai, irin waɗanda ba jari ba ne.
Dukan bugun numfashin raina, san ki ba shi kwatanto, hakan ya sa ba na iya komai. Na daina yin karatu, ki taimaka mini ko da sau ɗai. In gane kin fahimtu, jikina samsam babu natsuwa, za ki sa in zautu. Kullum da ke nika yin bacci na, dare zuwa safiya. Da za ki gane abin da ke raina, ba za ki min nisa ba. Da ke kaɗai zuciya ta amince, maza zo ki raka ni. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen ban gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi.
Me za ka shiga min gida? Ni ba na harka da matsayi. Ba na harkar ya ba na baka. Ubanta ya ban man amana, ba ni baka matsaci. Gafara. Ahmad, barka da zuwa. Lahiya lau Ahmad, lahiya lau.
Wai kai ba a gaya maka daina zuwa ba?
Ba, bari ba ya ji magana.
Ta ce ba ta yi, ba ta yi.
Rabe da shi. Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah.
Mai Atamfa on the beat.
Tashi nemi naka, na ga illar rashi duniya.
Ya taɓa ni aso, ban ga zama ba zan fita biɗa. Tashi nemi naka, na ga illar rashi duniya. Ya taɓa ni aso, ban ga zama ba zan fita biɗa. Na faɗa soyayya da wata yarinya kyakkyawa, sai dai ban da kuɗi ga duk alamu ba ni iyawa. Shi so bai da aji, amma zancen an ƙi gaskatawa. Mai wasu uziri baya kula ko ya kake ni. Zafin nema musanda baya kawo samu, shi ko rashin biɗa ba daɗi don sai ka damu. Duniya da faɗi, Allah shi ne wanda yake bamu a bisa ikonsa, idan ya so kuma za ya hana mu. Tashi nemi naka, na ga illar rashi duniya. Ya taɓa ni aso, ban ga zama ba zan fita biɗa. Na kamu da santa amma kamar dai ban mata ba. Ba ta son kula ni ga duk alamu ban mata ba. In na nemo kuɗi na ba ta san ba ta marhaban, za ta bar ni tana ganin ban dace ba. Garkare na sana'a ɗan uwa ko ya take ne, yau da gobe sai Allah sauyi daga gare shi ne. Ko ya kake ne kai hankuri don yana sane, shi ka sauyawa wata ran ka wuce sahun gaba. Sosai da kuɗi, zancen ban gaskata ba.
Wai ji baba fa mun yi magana da shi zai zo kuma lokaci ya ƙure har yanzu bai zo. Ah, baba.
Ni ne.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Lafiya lau, ya gida?
Yanzu ka taho?
Ya ibada?
Alhamdulillah.
To masha Allah, kwana biyu baba.
Wallahi.
To masha Allah, kowa lafiya ko?
Lafiya lau.
To masha Allah.
To
A baba, zakar ce da an ka saba hitowa duk shekara. An ka ce a kawo ma.
An ka kawo ma?
Eh.
In ji Alhaji ko?
Eh, lalle in ji Alhaji.
To yayi, na gode.
To kuma baba, na ɗan ji wani labari ga garin ga karkarar ga cewa yaronka shine babban malami kuma mahaddacin Qur'ani.
Lalle mahaddaci ne ƙwarai.
Amma kuma baba, sai wani bayani ya zo wanda ban ji daɗin shi baba, an ce kana son yaron nan ya ta'addanci ba karatu kaka so ya ba.
Eh to gaskiya haka ne, akwai fansar da nika so ya ɗauka man.
Asha.
Shi na sa nika roƙon ya zama ɗan ta'adda.
Asha baba, asha, asha, ga manyanci ga shekaru baba. Ai wannan yaro hanyar da yake ita daidai. Ka bar shi ya karatu ya kuma karantar da mutane ya amfane ka nan duniya kuma ya amfane ka lahira.
Gaskiya.
Amma dai wannan hanya ba mai kyau bace baba. Ka bar shi bisa hanya ta mai kyau. Ka more mashi nan duniya, ka more mashi lahira.
To ba damuwa, tun da ka yi wagga magana ka bani wa'azi, insha Allahu nan gaba to zan ci gaba da mai addu'a. Allah ya shirya shi.
Amin amin baba, na ji daɗin wagga magana.
Allah shi mai albarka.
Na ji daɗi, amin amin baba, na gode baba, na gode.
Sosai da kuɗi, zancen ban gaskata ba.
Jamilu. Jamilu.
Na min na. Gane nan.
Shiga ɗaki ka kira ma Ahmad, gashi yana nan tare da shi da Hibba suna magana.
Gashi nan nan.
Assalamu alaikum. Kaka.
Malam Ahmad.
Kaka, ya gajiya?
Ahmad, tambayar kaza ne. Me ya kawo ka ƙauye?
Wallahi kaka, dama na zo ne wurin wani abokina wanda ake kira da Abu, wanda mun yi makaranta can birni tare da shi.
Ina son kuma in tambaye me sana'ar ka? Kuma meye sana'ar mahaifinka?
Sannu ki 'yar jarida. Kuma in Allah ni da ke, in Allah ya so dan da ke. Kan Ahmad, wallahi wallahi duk abin da baki zato yana faruwa. Don ina iya saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, shekara ta nawa tare da kai?
In ku In ku na ku tsuha da ke, ina rabuwa da ke.
Shekara ta nawa tare da kai? To kashe aurenka kan ƙauren Ahmad. Kashe aurenka kan auren Ahmad, tunda ka san inda Ahmad ya fito, kuma ka san wanda an mahaifin
Ahmad. Ka yi hankuri. Ka san halin mata ba hankali gare su ba. Ka yi hankuri. Don Allah, don Annabi, ka yi hankuri ka rabu da ita. Tashi ta hiyarka. Tashi ta hiyarka.
Aurenka.
Kai kuma wallahi tallahi da ni da ke. Da ni da ke.
Aurenka. Kan auren Ahmad.
Da ni da ke.
Ka zauna da Ahmad.
Mun kulla.
To masha Allah.
Ni kuɗi ne.
Kai, ku saurara mun!
Oga!
Saurara mun! Da kun zata za ku tsere ne? Kai, za mu fara yanka guda daga cikinsu domin a fara nuna musu.
Oga, wa zan yanka?
A kashe mun ɗaya daga cikinsu.
Wanda kaga so, oga?
Kashe mun wannan guntun. Kashe mun shi. A fara yanka mun shi.
Na kai kaga so, oga?
Shirya mun su a can gurin.
Ka bari.
Shirya mun su a can gurin.
Tashi nan, tashi nan.
Ga su nan. Shirya mun a can gurin.
Ko ba za ki matsa ba ne wai? Kai, ka dawo nan nace. Zanna nan. Oga. Oga, ga sunan mun shirya.
Shirya mun.
An shirya, oga.
Wanne za a fara yanke mun daga ciki?
Wa'in ne dai oga ya hira ki oga. Ka bar ni in barar da shi. Ka dai jiya ko ya fara buga ko?
Kai, ba za ka wani shiru ba ne?
Ka dai jiya ko? Ya hira ki.
Ya sun zan fashe maka yanzu Allah kuwa.
Wannan zan ɓarawa.
Kai za ku karanta la ilaha illa anta subhanaka inni
In je in barar da shi ko oga?
Alish,
Na kama kunne wallahi, na kama kunne.
Alish, Alish.
Wai ka ji wata aya ce suka karantowa. Kai?
Kai, ƙarya ne fa. Ina kai ƙarya kai ina.
Kai ina wai ina ganin su zuru zuru.
Ƙarya ne fa.
Kai ganin ku ne kai.
Kai ina ƙarya ne fa. Ƙarya ne fa.
Kai.
Yaya, tashi ka fita nan, tashi ka fita. Kai ma haka tashi ka fita.
Addini na, oh addini na.
Tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir.
Ka gadi mulki tun kakannin kakanni, musulunci bai taɓa tasiri ba.
Kashi Ubangiji ke cewa ya yanke hukuncin gar abota ma kowa sai shi.
Garkamasi abin bauta.
Yau dai gani na taho in ga Amina, Amina, Amina da kake hana ni bacci akan ta.
Na san baka san abin da ke faruwa ba dangane da Amina.
The Erloko Films Production, who brings So Sai da Kuɗi, Hafsat, think once again to a story series film that is amazing, religion squeezing and the vigorous adaptation.
Kina son wannan yaro Sadiq?
Ni dai ba a yi. Auren Amina da majanunan sarkin nan ba a yi.
Addini na, Addini na, Addini na. The freakish story ever. Copyright to the Islamic history, Hadith, Quran, and Sirah.
Abin da za ka faɗa, ka faɗa, ina jin ka. Addinin mu bai mu da haka ba.
Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba nawa ba ne. Idan na bai son zuciyata, na ɗauki kuɗin da ba nawa ba, to tabbas wata rana zan ɗauki kuɗin da ba na tsintuwa ba. Gashi ko Allah maɗaukakin sarki ya ce, innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba.
In a village, the king, which is not Muslim, and the teacher of Islam in a city who is always in the intention, habilitation and recastication to expose Islam existence, the our perambulation, love transmogrification, and the followers to the king, they are guide no God but Garak Amasi. The producer, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Sound by Abdul Paragon. Costume, makeup, decoration by the gentle handsome Maawiya Passion. Assistant Director, the silent brilliant to the movement, Abdul Erloko Girmani. And the story, screenplay, and directed by Malam Nasiru Hizba. The actors and actress, Anas Yesun Waka, Hussein Asnanik, Isa Shehu, Abdurrahman Ofisa, Doro Mai Hasbiya, Zangon Kaura, Sumayya Sumi Naija, Hadiza Katsina, Malam Nasiru Hizba, Maawiya Passion, Abdul El Loko, Germany, and the upcoming gigantic actor Abdul Paragon. Coming soon.
Sosai da kuɗi, sosai da
Ahmad, Ahmad, Ahmad na Hibba.
Malam Dahiru, Malam
Hibba ta ka ce ba ta kowa ba.
Gaskiya ne, Malam.
Ahmad, Ahmad na Hibba. Ai wallahi baka san wani abu ba. Ni Abdul Banso ne ban ƙauna. Kuma Hibba ba tashi bace, Hibba ta ka ce.
Gaskiya ne.
Ta ka ce ba ta kowa ba. Ban kai in ma mutuwa za ya mutu, ni ba ruwana da shi wallahi, ban so ne ban ƙauna ta.
Malam Malam Dahiru, Malam Malam
Ahmad, Ahmad. Ne ba Hibba ta ka ce. Wallahi ni na sani.
Sosai da kuɗi.
Masha Allah, haka bane. To na gode. Ai shi yasa wancan matashi ba abin da ya kai bani. Ni da na ganka na yi kuɗi.
Gaskiya ne, ina
Ahmad, Ahmad na Hibba. Hibba ta ka ce ba ta kowa ba.
Kai, dakata da Allah. Shi baka da mutunci ban sani ba. Muna tare da kai, muna zaune wuri guda, muna abokanai, mun taso tare, ashe munafuntan mu kake daga baya.
Kamar ya?
Wancan ba Ahmad ba ne wanda yake son ya raba Abdul da Hibba?
Kai da Allah dakata kai.
Kuma shine
Kai, dakata kai. Ai yanzu mutunci, kaga abin da mutunci na. Kaga abin da mutunci.
To bari in
Da haka kake wani wai zancen wai wani.
Kai, dakata da Allah.
Wani
Duk mutuncin kuɗi za su ƙare, mutunci bai ƙare ba.
To.
Ya kana tare da Abdul, ka koma wajen Abdul kana haɗin kana so ya auri Hibba, kuma kana zagayawa wurin wannan matsiyacin yana ba.
Ni yanzu na tsaya na gano gaskiya mai bani da shi nake yawan gaya ma.
Ka san da aka yi samu
Wancan Abdul Mataci me ya taba bani? Ni
To zan gaya ma Abdul kuma da yau mun san irin zaman da muke yi da kai.
Hibba ta Ahmad ce, don ka sani.
Mun san irin zaman da muke yi da kai.
Kai, ku gudu da Allah.
Matsiyacin banza je.
Wata da ba ga mai bani ni ai da mai bani nake.
Dukan bugun numfashin raina san ki ba shi kwatanto, hakan ya sa ba na iya komai. Na daina yin karatu. Da za ki gane abin da ke raina, za ki min nisa ba.
Assalamu alaikum.
Dama ina son na je gidan su Umma ne, sai gashi kuma na same ka ana.
Ba?
Na? Dama ina son mu yi magana da kai idan har ban zamto mai laifi a wurinka ba. Na san cewa na ɓata maka sosai. Ni yanzu na shirya da aurenka ko da gobe ne. Amma yanzu na tabbatar kai ne masoyi na gaskiya kuma kai ne masoyi na. Ahmad dama yaudara ta yake a zamantakewar da muka yi da kai. Ka nuna min soyayya, iya soyayya, amma da ƙarshe ni kuma ni na zo na yaudare ka.
Za ki gane abin da ke raina, ba za ki min nisa ba.
Abdul, Abdul, me ka faruwa ne? Me hake yi nan ne ka zo ka samu wuri ka keɓance kai kaɗai ka ƙaura cikin mutane?
Isa, ina Hibba take?
Hibba? Kai kaɗai na same ka a wurin nan fa.
A'a, muna tare da Hibba wurin ga. Ta zo tana ta bani hankuri, ta ce duk abin ta dime ni in yahi mata. Ta ce ta shirya aure na ko da gobe ne. Dan Allah Isa, tana ina?
To gaskiya ina tunanin sai in mafarki ne hake yi, amma a wurin nan kai kaɗai ne a wajen nan.
Ba mafarki nake yi ba Isa, ba mafarki nake yi ba. Tashi mu je ka raka ni gidansu da Allah.
Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi.
To Abdul, ga mahaifan nan mun zo a sa'a kenan.
Sosai da kuɗi.
Hibba?
Me ya faru ne?
Hibba, ɗazun mun yi magana da ke, kin ce kin shirya aure na ko da gobe ne. Kin shirya aure.
Dan Allah dakata mu. Ni ba ni bace wanda kake tunanin ka gani. Idan kuma kana mafarkin cewa ka gani, to ka falka daga mummunan baccin da kake. Shin ko ka manta gargaɗin da na maka a kaina ne?
Wallahi Hibba ke ce da ma waɗannan kayan kike.
Shin me na gaya maka ba ni bace. Dan ni na fi ƙarfin ka, so sai da kuɗi. Ni ta Ahmad ba ta ka ba.
Hibba! Isa ta tabbata. Magana gaskiya ce. Ka ce mafarki ne ni.
Mafarki ne, kamar na gaya ma mafarki ne kake yi.
Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi.
Hibba, Hibba, tun daga ranar da na shigo garin nan da na ganki na ga cewa ba macen da ta dace da ni a duniyan nan kamar ke. Tauraruwa.
Idan kana min waɗannan kalamai sai ka sa na manta da komai.
Ai kin cancanta ne, kin fiye da haka ma ɗin. Allah ya nuna mana aurenmu.
Amin, ranar ko za mu sha biki.
Zan ki bari kawai.
Ahmad, wallahi tun da ka sa abokina cikin kunci da damuwa, wallahi sai ka bar garin nan.
Me haka?
Waye wannan?
Abokin wannan mai nacin tsiyan nan ne Abdul.
Mu je Hibba.
Dakata Ahmad, na yi ganin mutuncin abokina bisa ga wa'annan abubuwan da zaka bani. Don haka ba za su tasiri a kaina ba, an ci ba za su tasirin komai a gare ni ba.
Da za ka anshi waɗannan kuɗin da za su amfane ka da wani abu.
Kuma don haka dole sai ka bar ƙauyen nan. Na riga na kai ƙarshen shawara, dole sai ka bar ƙauyen nan.
Hibba, mu je.
Kaga kayi biyu babu kenan.
Haka zaki ce ke ma Hibba?
Ƙwarai.
Da ke kaɗai zuciya ta amince, maza zo ki raka ni kan bugun numfashin raina, san kike daɗa ƙaruwa. Domin ki yasa ban iya bacci, kullum ina amarai.
Alhaji Allah. Ya gidan? Alhamdulillah. Ya ƙarin jiki?
Da ke kaɗai zuciya ta amince, maza zo ki raka ni kan bugun numfashin raina.
Lalle Alhaji Allah, ina maka albishin lahiya ta samu. Hawan jininka ya yi ƙasa, kuma suganka ya yi ƙasa, yanzu ka dawo normal. Sai dai yanzu abu guda ne so in ce. Maganin nan ka riƙe su a bisa ka'idar da an ka ɗora ka su. Insha Allah za ka ƙara jin lahiya in Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah. Wai dama kana nan? Yaushe ka dawo?
Wallahi ban daɗe da dawowa ba da Indiya. Saboda ka san ni in ba irin ku ba, kai ɗaya nake dibawa don Najeriya. Kai ɗaya nake dibawa saboda ka san wanda abubuwan sun kasance. Wallahi amma ban jiya jiya na dawo. Wallahi. Allah shi ƙara lafiya.
Wai babu network ne nan garin?
Ranka daɗe, ni ma jiya na dawo. Tun jiya nake ta wayar hawan waya, wallahi ba network, amma maybe akwai abin da suke yi, amma maybe zai dawo insha Allah.
Na sha faman kiran dokta, dokta ba ni samun ta.
Ko? To ka dai ci gaba da try. Insha Allah za ka samu.
Ba komai. Amma har yanzu wancan account number ɗin da na sani da kai shine kake aiki da shi?
A shi ne nake amfani da shi. Gaskiya shi.
So za a ni tura ma ko da miliyan 5 sai ka ɗan yi wani abu da shi.
Ba komai. Allah ya saka. Allah ya saka.
To.
Da ke kaɗai zuciya ta amince, maza zo ki raka ni kan bugun numfashin raina san kike.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyama! Siyama!
Ahmad, daman kana nan maci amana a zalumi, barawa miliyan 50, wallahi yau sai na ga bayan ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ahmad, lafiya? Aka ta tunani haka?
Kaka.
Ko kuwa aka hibbace dai har yau?
Kaka. Akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ɗan adam mai daraja? Subhanallah. Inna lillahi. Inna lillahi. To bari dai in cikin gari.
Sai na gyagije, sai na gyagije, sai na Ah, ya Ahmad, a gida.
Ah, kawo Jamil. Ya abubuwa harkoki.
Wallahi lahiya lau wallahi. Ya uwa.
Masha Allah kawo Jamil. Wala alhamdulillah.
Wallahi wallahi.
Shi ana ga wannan da Allah sai a dan abun nan.
Wallahi. A'a, har da wani abu.
Eh, a dan abun nan ne ya kawo Jamil.
Kai, amma ya amma na gode sosai wallahi.
Eh, lalle a dan abun nan.
Kai kai kai.
Kai, bari dai in sa su.
Ah, ka Jamil.
Kawo Jamil.
Ah?
Salamu alaikum. Kawo Jamil.
Ya, ya su
Sannu ya gida.
Wallahi lahiya lau.
kaka.
Wallahi lahiya lau suke wallahi.
Ni ce da Allah ko ya bana ciki?
Wai yaushe ne za ka haɗa kanka da mai kuɗi? Mu muna hulɗa da masu kuɗi ba talakawa ba, ka diba ga kayan da ka sako yanzu dai ban ₦100. Kai!
Isa, kawai hibba ne zaka bani.
Abdul, ba zan taɓa zura idanu a garin nan ba wallahi, kowa dan baka da kuɗi ya nuna cewa zai wulaƙanta ka, ba zai yiwu ba.
Wallahi sai na je na gaya ma baba.
Kawo Jamil. Isa.
Ba zan taɓa zura idanu ina kallo haka ta faru ba wallahi.
Isa. Kawai hibba ne, Isa, kawai hibba ne fa.
To ba haka abun da ya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ahmad!
Kamar mutum wannan wuri?
Ahmad!
Hibba?
Na Ahmad, ina ta kwala maka kira tun tuni baka ji ni.
Lafiya?
Ya daga nan. Kai mai bulala na ina cin ubanka.
Hello?
Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi.
Subhanallahi. Ba na ko ta yi. Tun ba ta paracetamol ina ganin ka ta ciwo. Ba ta paracetamol.
Ke Hibba, Wa mi kai ta dama kikin sha kina ta amaye amaye.
Na kaka. Kaka, ba na jin daɗi.
Baki da lahiya? Subhanallahi. Taho in gani, inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hebbawan maki ciki.
Ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki.
Jirgi.
Wai ina ka shiga haka tun ɗazu muke ta kiranka?
Ka santa ne?
Abba ba zai iya sa a kashe ni ba.
Gaskiya Abdul, baka muna abinci ba gaskiya.
Wanga da kasa hoton shi ka san shi ne?
Me kake so ka ce min? So kake ka ce min kana son ta?
Hafsa, kake damu. Mahaifinki mutumin kirki ne.
Mayan kuɗi kenan. Kuɗi.
Shahararren kamfanin nan mai suna Airloco Films Production a jihar Zamfara, Ƙauran Namoda, waɗanda suka kawo maku shahararren fim ɗin nan mai suna So Sai da Kuɗi, sun sake nazari a kan wani fim mai suna Hafsat, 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 wanda ya ƙunshi soyayya, abutaka, jagaliyanci, yaudara, tausayi. Abokanai sun kasance su uku, amma me ya shiga tsakaninsu? Hafsat.
Duk inda ni ce ke zani din.
Mai masoya da yawa, amma ta riƙe soyayyar Abdul, wanda shi ne talaka a cikinsu. Amma ita Hafsat, iyayenta masu abin hannu ne da shuni, wato dukiya. Tsara labarin daki-daki, Abdul Loko Girma ne. Zirga-zirga, Amiru Bawa. Wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Mataimakin mai bada umarni, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Wanda ya bada umarni, haziƙin daraktu matashi mai tunanin manya, wato Hassan DJ Sas. Jaruman wannan shiri, Mu'awiya Fashion, Abubakar Washari, Saifullahi Lori, Rukayya Bello, Kebush, Sumayya Sumi Gusau, Abdul Loko Girma ne, tare da matashin jarumin nan, wato Abdul Paragon. Hafsat coming soon.